Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobi kashi na 67. Limshe ido yayi ya buɗe tare da jingina kanshi da kujera, yana ci gaba da kallonta har ta iso inda yake. Ta buɗe motar ta shiga, sannan ta maida ta rufe, tana wani ciccin magani, ta juya tana kallon shi. Marmashi ya ƙara saki tare da kama both hand ɗinta ya riƙe, yana kallon earbuds ɗinta ya ce, "Menene?" Turo baki ta yi ta ce, "Pogba." Idanu ya ware da kyau a kanta cikin mamaki ya ce, "Pogba kuma?" Kai ta ɗaga mishi alamar i. Nan take kuma ran shi ya ji ya ɓaci. Shi duk tunanin shi saboda ya wuce bai neme ta ba ne ɗazun take fushi, ashe abin nata ne ya motsa bai sani ba. Sake hannunta da ke cikin nashi yayi, sannan ya sake duban ta cikin ƙoƙarin ɓoye ɓacin ran shi ya ce, "What about him?" A ɗan fusace ta ce, "Wai mutumin nan mu zai wani tozarta yaban Manchester United? Ka san yanzu wai Juventus bata samu sararin karasawa ba saboda wani kallo da ya shiga binta da shi. Ita sai yanzu mata tana ashe fa ta yi katobara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ta faɗa cikin ranta. Wani ruwa na kwanto wa kaina ni Aisha, ta faɗa a hankali yayin da take kallon yanayin shi. Ya sauya lokaci ɗaya. Duniya idan akwai abin da ta tsana bai wuce wannan Pogba ba. Ya tsane shi to the extent that yake jin duk wani ɗan Manchester da 'yan bal ɗin ma kaf ya tsane su. Duk da cewa shi Pogba musulmi ne, amma da gaske tsanar shi yake ji saboda wannan son da ya ga tana mishi. Cewa ta yi sosai kamar wanda ke dab da fashewa da kuka. Ta ce, "Partner, I'm sorry." Bata karasa ba ya ɗora fingers ɗin shi kan lip ɗinta, yana kallon cikin idanta ya ce, "You don't have to apologize." Girgiza kai ta shiga yi tana kallon ɓacin rai ƙarara kan fuskar shi. Ta ce, "Ni dan Allah, I'm sorry, please. Wallahi mancewa nai." Bai ce mata ƙala ba, ya ɗauke fingers ɗin shi daga bakin tare da komawa ya relaxing kan seat ɗin shi inda yake. Hankalinta ta ji ya tashi sosai. Ta san duk yayi wannan fushin da ita to abu ba ƙaramin ɓata ran shi yayi ba. Shan cewa ta yi da wannan kishin nashi, wallahi da bata ma fara ambaton Pogba a gaban shi ba saboda yanda ya tsane shi. Matsa ta yi jikin shi sosai tare da kai hannu ta kama left hand ɗin shi. Murya can ƙasa ta ce, "Partner." Banza ya mata, bai ce mata ba. Ta sake cewa, "Partner, tell to me mana." Na ce, "I'm sorry fa." Still bai yi magana ba, sai ma hannun shi da ya zare daga cikin nata ya shiga ƙoƙarin buɗe motar zai sauka. Kawai ya ji ta rungume shi ta baya tana cewa, "Partner, I'm sorry, very sorry. I'm sorry I hurt you, amma ba da gangan na yi haka ba. Ka san I love you." Limshe ido Bobi yayi yana jin heartbeat ɗin shi na sauyawa lokaci guda. Kawai sai ya ji wasu irin abubuwa sun shiga zagaya cikin jini da tsokar jikin shi. Bai san lokacin da ya sauke wani gwauron numfashi ba. Yana jin shi a jikinta ya ji duk bacin ran nan nashi ya disappearing, sai kuma wani shauƙi da ya tsinci kanshi a ciki na musamman. Tunda yake da ita bata taba hugging ɗin shi haka ba sai yau. This very moment wani additional santa ya ji yana sake ciko zuciyar shi. Kawai sai ya juya tare da ɗago ta daga jikin shi, yayi cupping fuskanta ya ce, "Love, why? Please, why do you always want to talk about him? Why do you love him this much?" Hannu ta kai ita ma tana cupping nashi face ɗin, tana girgiza mishi kai ta ce, "I do not love him. I love you, only you, baby. I love you more than any other person in this world wide world. You are my soul partner, my future husband, my baby's daddy, and I love you so much." Tsabar jin daɗin kalamanta bai san lokacin da ya sake maida ta jikin shi yana sauke ajiyar zuciya da mugun ƙarfin gaske ba. Wani irin sanyin daɗi ya ji ya ratsa zuciyar shi tamkar an sauke mashi mountain daga ciki. This word means the entire world to him. I mean a lot to him and he won't mind. Ta ci gaba da faɗa mashi irin su daga nan har Mahadi ya bayyana. Kawai bai so ta daina faɗa ba, sai ya ji kamar su dawwama nan wurin tana faɗa mishi the most sweetest word da ya taɓa saurara all his life. Rungume ta yayi sosai, sai sauke numfashi yake kafin ya ɗago ta a hankali ya kai lip ɗin shi ya manna mata peck a forehead ɗinta, yana kallon ta wearing a very wide smile kan fuskar shi ya ce, "I love you more, baby. I love you like." Kasa ƙarasawa ya saboda gani yake babu wata kalma da za ta yi daidai da san da yake ji yana yi mata a mizani, sai dai in zuciyar shi zai buɗe mata ta shiga ta gani kawai. Idan ba haka ba duk yadda zai yi bayani ba zai taɓa ganewa ba. Haɗa fuskan shi ta yayi da nata, idanun shi rufe yana, "I beg you in zai." Bata bari ya ƙarasa ba, ita ma ta ɗora two fingers ɗin shi akan lip ɗin shi tana kallon shi tace, "I promise not to talk about him ever again and sorry." Sake rungume ta yana sauke ajiyar zuciya. Bayan 2 minutes ya raba ta da jikin shi yana sake doka murmushi ya kalle ta kafin ya ce magana ta ce, "I love you." Ya sake lumshe ido ya buɗe shi ma ya ce, "I love you more, baby, and na hana ki fitowa da wando ba Ba. Kallon shi ta yi, ta kalli jikinta, tana so ta ga na gane wando ne a jikinta, amma bata gani ba, hijabin ta rufe har ƙasa ne. Dan marere cewa ta yi tana kallon shi. Ta ce, "Partner, na ga ba wani waje zan je ba ai, wajen ka na zo." Ya ce, "Ko wuri na ban yadda kina zuwa anyhow ba mana, don you know you have this beauty and figure da bai kamata kina fita da anyhow dressing ba." Langwaɓa kai ta yi a hankali ta ce, "To ka yi haƙuri, na daina." Sake pecking goshinta ya yi tare da komawa seat ɗin shi ya zauna, yana ci gaba da kallon ta with a smile ya ce, "Thank you so much, love. I love you." Murmushi take yi ita ma kafin ta ce, "I love you more." Girgiza kai yayi yana kallon ta ya ce, "No, I love you more." Ita ma ta makale shoulder ɗinta ta ce, "Ni ma I love you more." Murmushi kawai Bobby ke yi, ya kasa daina kallon ta. Ita ma kallon shi take this time around ba tare da wani tsoro ko fargaba ba. Bayan almost 10 minutes as a silencing of silencing and staring ya ce mata, "Mommy na da tana ta damuna fa in kai ki wajenta. Yaushe zaki shirya mu je?" Dan karya wuya ta yi tana duban shi har yanzu ta ce, "Partner, kunyanta nake ji ni dai." Yace, "Zan ki magana da Bili ku je tare mana. Da gaske mommy ta ce she want to see you. Kila akwai abin da take so ku yi discussing da ita." Gyaɗa mishi kai ta yi a hankali da alamar ta amince. Washe gari around 4 ya gama shiri tsaf don zuwa ɗauko su kamar yadda suka yi da ita jiya. Tun ɗazun yake tsaye gaban mirror sai faman kalkale kalkale yake kamar mace. Wayan shi ne ya shiga ringing, yana duba ya ga Raihan kan screen, don haka ya saki tsaki tare da ignoring call ɗin. Har ya gama ringing ɗin shi bai ɗauka ba. Wani kiran ya sake shigowa sai bai ɗauka ba. Yana gama ringing ya ɗauki wayan da nufin sawa a silent, sai kuma kiran Nur ya shiga. Fara sawa silence ɗin yayi tare da answering call ɗin yana cewa, "What?" Daga ɗaya ɓangaren Nur ya ce, "Dole ka ce haka mana, ɗan rainin hankali, kamar ba kai ne Lamiɗo ta yi talabtar mana da kai ba." Tsaki Bobby ya saki yana taɓa baki ya ce, "Is this why you call?" Da sauri Nur ya ce, "No please, ina cikin matsala ne wallahi, almost similar to wanda ka shiga a kwanakin baya, and I need your help." Ajiye comb da ke hannun shi yayi tare da ɗaukan keys ɗin shi ya fita daga ɗakin kafin ya ce, "Zan ka bari idan na haɗu gobe sai mai magana, amma ba a waya ba." Yana rufe baki Nur ya ce, "No please, ni dai ka yi alkawari zaka taimaka min." Ɗan girgiza kai yana mamakin wannan sudden behavior na abokin ya ce, "Wai kai gamo ne hala? Wani irin alkawari zan ɗaukan maka kuma?" Nur ya ce, "Alkawari dai kamar yadda ka ji na faɗa." Gyaɗa kai yayi ya ce, "Zan na yi alkawari, shikenan?" Nur ya ce, "Shikenan, sai mun yi magana tomorrow." Ya ce, "Okay." Sannan ya kashe wayar yana girgiza kai. Wani lokacin Nur sai ya yi ta behaving kamar wani ƙaramin yaro wallahi. Kai tsaye yana fita falon Momi ya shiga yi sallama da ita, sannan ya fita don zuwa ɗauko su Aisha daga hostel. Yana hanya ya kira sanar da ita tahowar shi, don haka kafin ya karasa sun gama shiryawa tsaf, shi kawai suke jira. Bayan ya isa ya sake kira ya sanar mata ya iso. Ba su ɓata lokaci ba suka fito tare da Bili. Relaxing yayi nan cikin kujera yana ƙare mata kallo as usual. Duk ya zo wurin ta dama kafin ta isa gare shi sai ya gama kalle ta tsaf, shi yasa ko hijab ta sa yake iya gane abin da take sanye da shi a ciki. Doguwar riga ne a jikinsu iri ɗaya, sai dai colour da ya bambanta, amma daidai da hulunan da ke kansu iri ɗaya ne, likewise takalmansu. Ya fuskanci ƙawance ne tsakaninsu na gaske ba na wasa ba, and suna son juna tsakani da Allah, ba wani mai zuciya biyu a cikinsu. Kafin su karaso, as usual ya buɗe mata front seat, suna karasowa ta shiga, Bili kuma ta shiga back seat. Bayan sun rufe ƙofa ya sake tada mota suka bar hostel ɗin. Suna ɗaukar hanya ta juya tana kallon shi da wani smile da ya kusa sa shi zubar da su a titi saboda tsabar likita shi da yayi. Ta ce, "Partner, ka yi kyau." Kallon ta ya ɗanyi sai kuma ya saki murmushi yana ci gaba da driving ɗin shi. Ita ma bai ma san yadda zai bayyana irin kyawun da ta yi bane, kawai shi dai bai san tana yin shiga irin haka ta ce za ta je wani wurin, amma ba zai iya hana ta ba yau tunda anko ya ga sun yi ita da Bili. Amma ko Allah ya san shi dai ba so yake yi ba, san bai son ta sa ta fita babu hijab saboda yanda yake ganin kamar idanun kowa kanta za su dawo, dan a ganin shi babu namijin da zai kalle ta bai ji ta burge shi ba, ko dan kyawun fuskarta kuma da surar jikinta. Dan turo baki ta yi tana kallon shi ta ce, "Ba za ka ce ni ma na yi kyau ba ko?" Juyawa ya kalle ta for like 2 seconds kafin ya sake mai da hankalin shi ga driving da yake, ya ce, "Kin yi mozan kyau." Harara ta dan watsa mishi alaman bata gamsu ba da abin da ya faɗa, kuma har yanzu bata bar turo mishi baki ba. Bili da ke sauraron su tana murmushi ta ce, "Sir, ina yini?" Kallon ta ya ɗanyi ta mirror kafin ya ce, "Lafiya lau Bilkisu, me yasa baki mata faɗa ba ne?" Bilkisu ta ce, "Ina yi mata sir, kawai dai halin nata ne sai ita ba ta jin magana wallahi." Tana rufe baki Aisha ta juya tana kallon ta ta ce, "Ki ji tsoron Allah wallahi Bibi, haka kika je kika haɗa ni da Amma kika sa sai ta yi mun faɗa."
Ba tare da laifin komai ba. Murmushi kawai Bili ta yi, bata ce mata komai ba. Shi ma murmushin ya yi haɗe da girgiza kai tare da cewa wani abu ba. Ganin yadda suka maida ta kamar wata 'yar iska, ta yi magana sun yi banza da ita, sai ta ja bakinta ta tsuke. Ita ma tana harare-harare, ita a dole an yi mata ba daidai ba. Har suka isa gida ba wanda ya saki magana cikin su. Ciki ya shiga ya yi parking kamar koyaushe, sannan Bili ta fara buɗewa ta fita don ta ba su space. Ita ma ta yi ƙoƙarin buɗewa ta fita, ya kama hannunta da sauri yana langabar mata da kai, ya ce, "Ba na hana fitowa ba a haka?" Langabar da nata kanta yi ita ma kafin ta ce, "Kaga anko fa muka yi da Bili, ai babu daɗi in ce ba zan mata ba zan sa ba." Janyo ta yi jikin shi sosai yana kallon iya ɗinta, ya ce, "Sai ki ce mata na hana ki fita a haka, ai za ta fahimta, amma kin kama kin fito a haka, yanzu Allah kaɗai ya san adadin mazan da za su kalle ki kafin mu koma." Kallon shi take a hankali ta ce, "Fatina, kai ma fa dan baka kyau da kai ba ne, ni ma sai in ce mata za su suna kallon ka mana." Hannunta ya kama ya ɗora saitin heart ɗin shi, ya ce, "Ko sun kalle ni, it won't change anything, saboda my heart beat for only you and you alone. I don't think har duniya ta tashi zan samu macen da zan so ta kamar yadda nake son ki. Ina son ki sosai ne fa, try and understand mana." Kallon shi kawai Aisha ke tana sake murmushi cikin ranta, kuma tana godiya wa Allah da ya bata shi a matsayin miji. Duk da ba su riga sun yi aure ba, tana da tabbacin za a jima ba a samu macen da ta yi dacen miji da ke son ta irin yadda yake son ta ba. Soyayyar shi is genuine, wanda ta tabbata ya fi wanda ita take yi mishi nesa ba kusa ba. Ganin kallon da take mishi tana smiling, ya dan hura mata iska a ido yana kallon ta, ya ce, What are you thinking about?" A hankali ta yi pointing nashi da fingers ɗin ta ce, "You." Kallon ta yayi kafin ya samu damar cewa wani abu, ya ji saukan warm lip ɗinta akan forehead ɗin shi, ya ta manna mishi kiss that last for almost 3 minutes kafin ta janye bakin a hankali tare da buɗe motar ta fita. Tana sake kashe shi da wannan smile ɗin nata. Bobby mutuwan zaune yayi a wurin yana bin bayanta da kallo har suka shiga cikin gidan ita da Bili. Lokaci guda mood ɗin shi ya sauya gaba ɗaya, sai ka ce wanda ya sha wani abu. Wannan kiss da ta yi mishi ba ƙaramin hargitsa mishi lissafi yayi ba a cikin shi. Jikin shi ya mutu muris, wanda hatta numfashi da ƙyar yake shakan shi. Lumshe ido yayi tare da sauke ajiyar zuciya. Wani irin yanayi yake ji tattare da shi wanda ya fi duk wanda ya san yana ci a baya. Jikin shi yayi sanyi kalau da har ya kasa daga legs ɗin shi balle ya samu ya fita daga motar. Haka yake fama da wannan desire ɗin these days, ko kallon ta yayi fiye yi sai ya samu matsala, ballantana kuma yanzu da ta yi mishi abin da bata taɓa yi mishi ba tunda suke tare. Kawai addu'a yake Allah ya sa bata taɓa yi wa wani namiji haka ba, don a yanda yake ji tsaf zai iya kauce hanya saboda yanda dan abu ƙarami daga gare ta yake kai mishi karo. In fact, sosai waɗannan abubuwan suke da shi akan shi, wanda ya zama mishi dole ya yi hakan baya da ita don gudun kada a zo ana samun matsala. Sai da ya gama tattara sauran energy ɗin shi kaf sannan ya buɗe motar ya fita. Yana takawa a hankali ya nufi cikin gidan. A central parlour suke zaune da Momi da friend ɗinta Maman Raihan, sai kuma Raihan ɗin da ke zaune gefen mom ɗin tana ƙare masu Aisha da ke gaisawa da Momi kallo. Ƙarasowa cikin falon yayi a hankali bayan ya ɗaura fuska ya shiga gaida Momi ɗin Raihan, kafin ita ma Raihan ɗin ta miƙe da sauri tana kallon shi da wani murmushi ta ce, "Uncle Bobby, sannu da zuwa, tun ɗazun nake jiran ka." Kai kawai ta iya gyaɗa mata yana satar kallon Aisha da ko ba a faɗa ba ya san kallon su take. Mom ɗinta na murmushi ita ma ta ce, "Tuntuni take damuna da maganar Bobby, kusan kullum haka muka yi ni yana kiran tana kiran Uncle Bobby, shi yasa yau na ce bari mu zo mu ɗan kai, dan ni kai na rabona da mahaifiyarka tun bikin Zaharaddin." Murmushi yaƙe ya iya saki yana gyaɗa kai, duk ya biya dalili ce saboda presence na Aisha a wurin. Momi ma ba ƙaramin kunya maganganun suka bata ba, gashi ta rasa yadda za ta yi ta stopping nasu, don haka da sauri ta ce, To ka wuce ciki, idan mun gama gaisawa sai ka maida su." Kamar abin da yake jira kenan ya kama hanyar flat ɗin shi da sauri. Ita ma Rayhan da sauri ta miƙe ta bi bayan shi tana cewa, "Momi, bari in yi magana da shi please." Daga haka ita ma ta shiga flat ɗin nashi. Momi ta juya a hankali tana kallon Aisha da ta kasa jurewa ta shiga bin su da kallo har suka shiga flat ɗin nashi. Kawai sai ta ji hawaye sun ciko idanunta. Wannan kuma wace irin masifa ce? Da sauri ta yi ƙasa da kanta tana ƙoƙarin maida hawayen da suka ciko mata ido. Amma Momi ta riga ta gani, and hakan kuma ya bala'in tada mata hankali. Kada fa yaran nan su zo suna samun matsala ta dalilin wannan abin. Mikiya ta yi da nufin bin su flat ɗin nashi, sai ga Mimi da Anti Sumi sun shigo falon tare da Ilham, da alama unguwa suka je. Mimi na ganin su ta karasa kusa da su da fara'a tana gaishe su, haka ma Ilham Da hugging ɗin Aisha sai da ta yi saboda farin cikin ganinta. Ganin haka Momi ta dubi Anti Sumi da ke gaisa da mom ɗin Raihan ta ce, "Wuce da su falonki su samu su huta kafin na shigo." Ba musu Anti Sumi ta kwashe su zuwa flat ɗinta tare da su Mimi da suke ta murna kamar ba su taɓa ganin ta ba. Lili dai sai kallon su take yi tana sake yabawa da kirki irin nasu. Ta tabbata Lamido ba ƙaramin dacen samun su a matsayin dangin miji ba. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.